Mu dandalin Kudawa mun ba shi 24 hours da ya ce ba mu da ƙungiya, ya hito ya ba mu shaidar da ba mu da ƙungiya kuma ba mu da shugabanni. Ko miye dalilin haka? Mu muna so mu san cewa menene dalilin da ya sa ya ce mu ba mu da ƙungiya kuma mu ba mu da shugabanni, bayan ga shugaba ɗaya nan wurin shi ya gani, ya kuma san dandalin Kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria, su suka ba shi certificate. Kuma shi da yake magana, shi da kanshi shi ya recognizing din, ya recommending din shi Abubakar cewa duk jihar Sokoto babu mai yi ma Kudawa ƙoƙari kamar sa.
Na duna ba maza bayanka, na duna ba maza a gabanka, a duna baran ɗan gogo na ‘yan leman, na balbalin bala'i kura, kura uban ma'azo ta fi sha.
To madalla masu bibiyar mu a wannan lokacin a wannan kafar, barka mu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a wannan kafar da muke kawo muku batutuwa akan da suka shafi wannan wasannin na al'adu gargajiya a kowane lokaci. To a wannan lokacin muna tare da babban bako wanda zan ce waƙa dai ga bakin mai tafi daɗi. Bari mu bashi dama domin su mara gabatar da sunan shi.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen faɗin duniya gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, yadda aka saba, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa a garkon Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya a ɗan Katsinawan duka kunya gare mu tsoro babu.
To Alhaji Aminu, ga shi bayan dogon shako da kai kwana biyu ba a ji ka ba, a kwatsam sai gashi a wannan ranar a daidai wannan lokacin ka lalabo mu. A me yake tafiya da kai a cikin wannan shirin?
Abin da yake tafiye da ni a wannan tafiya shine abu ne wanda ya zo ya faru a gidan damben Sokoto. A gidan damben Sokoto akwai dambe da aka yi tsakanin Dogon Dogo da Nawa Gini daga ɓangaren kudu. Wanda wannan dambe ya kawo hatsaniya. Meye hatsaniya? Mutane da yawa suna cewa a Dogon Dogo ya dafa, wasu su ce bai dafa ba. To mu a namu abinda muka duba, mu mun san dai gidan damben Sokoto akwai abu guda wanda mun san da wata doka da kowane gidan dambe sun yi wannan. Akwai ciyaman na Gurumada, akwai ciyaman na Kudawa, akwai ciyaman na Jamawa. Saboda haka idan irin wannan ya faru, abu ɗaya abin da ya kamata a yi shine a mai gidan dambe a matsayinsa na mai gidan dambe zai kira attention na mutane. Attention ɗin shine ina ciyaman na kudu, ina ciyaman na Gurumada, ina referee da ya busa. Akan haɗa har da 'yan jarida.
Haka.
Dukkan ku kowa sai ya zo ya sa bidiyon shi, sai ya diba. Idan ya duba sai a ce to wannan damben da ya faru a ku kuke ɗauka, da Allah ku sanya mana shi mu gani. Shin ya wannan damben ya zama? A idan aka ga abin zai kawo hatsaniya, a experience irin namu na tsahin masu kallon dambe. A mai gidan dambe na da right da ya ce to a bari sai gobe sai ya yi bayani. Saboda duk wanda ya tara al'umma ƙoƙarin shi a rabu lahiya.
Tabbas sosai.
Akan iya zowa a faɗi bayanai, wani ɓangaren bai mai daɗi ba, wani ɓangaren ya mai daɗi, sai kaga an samu matsala. To amma yanda mai gidan damben yayi, mu Kudawa sai muka ji daɗi cewa yadda ya ba abin against tomorrow, sai muke tunani ya yi amfani da cewa bari ya je ya duba, kuma ya duba 'yan jaridinsa, ya kuma yi bayani yadda ya dace. Alhamdulillahi muka yi magana da su yaranmu. Na farko dai shi ciyaman namu da muka sa, wato shi Abubakar ɗan Kaduna.
Eh, wato ciyaman na Kudawa a jihar Sokoto kenan.
Kudawa. Da cewa ya kira mu ya tabbatar mamu mu a matsayinmu na manyan Kudawa, dandalin Kudawa, cewa ga abin da ke faruwa. To Abubakar ya aka kai ƙarshe ya ce zai duba, muka ce to ai dole ka masa uzuri ya duba. Domin yadda ya tada gidan a haka shine aikin hankali. Domin kila in aka ba da wani abu wasu magoyan bayan za su ce ba su yarda ba. To amma kai masa uzuri ka bar shi har a su gobe ya duba ya yi tunaninsa kuma ya ga bidiyon. Tunda shi a matsayinsa na mai gidan dambe a kila hankalin shi bai gani ba. Ka san da wanda ke dambe da mai gidan dambe da rafiri ba su cika gani ba kamar mu 'yan kallo da ku 'yan jarida. To alhamdulillahi sai muka samu labari a da rana ya tattambaya kuma an samu evidently wanda suka nuna masa bidiyo wanda Nawa Gini ya tabbatar mana, kuma shi Sha'aban da kansa ma shi ya nuna masa bidiyo ɗaya biyu ya gani.
Kuma da ya gani sai ya ce ayya, bai san haka abin yake ba, to ba damuwa. A wannan dogon dogo ya faɗi, dogon dogo ya faɗi, a ba damuwa. So a yi haƙuri, ba damuwa, Allah ya kai mu yamma gidan dambe. So muka expecting mai gidan dambe idan aka zo da yamma zai ba da wannan kisa. Da aka zo sai ya canza ra'ayinsa cewa wannan ba kisa ba ne ba. To wannan shine abin da ya kawo hatsaniya tsakanin ciyaman namu da mai gidan damben Sakkwato. Wanda hatsaniyai ya kamata ya batta tsakanin shi da su. Sai ya haɗa mu gaba ɗaya mana kuɗin goro. So saboda haka muna ƙalubalantarsa a matsayinmu na dandalin kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria, da cin zarafinmu da ya yi, da rena mu da ya yi, da cewa muna ma da wata ƙungiya ne mu kudawa.
Eh, to baka ganin ya ga ba a ganin ku kuna fitowa kamar yadda aka saba ganin ku a baya shine dalilin da watakila yasa yayi wannan kuɗin goron, in har kuna zargin yayi haka din ne?
Ban gane ba a ganin mu muna hitowa ba. Dama daga Abuja za mu riƙa zuwa Sokoto kullum ne, ko mene ne ra'ayinka, ko kuma wannan tambayar me kake nufi?
A kafafen sadarwa, kamar yadda aka saba ganin ku a wani lokutan baya.
Babu wani abu da ya kamata mu fito mu magana wanda ba mu fita muka yi magana ba. In kai baka da labarin muna fitowa muna magana, ka je ka bi tashan Musabawu, ka bi tashan Ali Ramos, ka bi tashan masu kallon mu TV. Ai abu ya faru da ɗan wasan mu. Shagon Mada ya kai kwana 60 da wani abu a prison. Baka ji labarin abin da dandalin kudawa suka yi ba, suka cire shi saboda babu haƙƙinsa, domin kawai kame ne ya kama, aka zo aka kama shi ya kai kwana 60, sai da muka bayyana muka je, ai ko kaga ana jin mu kannan. Ai a sallah duka gidan damben Aminu Dan Auta, ka riƙa jin labari mana, ka riƙa bibiya, ba dole sai tashar ka bace kawai, ka riƙa bin tashar abokan hiranka. Yau muna nan, ba abin da yasa kaga mu ba ma sa baki abu ɗaya ne. Har gobe har jibi in ka lura da 'yan damben mu, babu wani abu da suka yi wanda zaka ji an ce a bai kama me yasa kudawa ba su yi to suka yi magana ba. Lafiya suke zaune. Ko ka san akwai wani faɗa da wani bakude da ɗan kallo, ko kuma ka san akwai wani faɗa tsakanin bakude da bakude wanda duniya ta sani, wanda Alhaji Tanko bai umurce ni in hito in magana ba? In akwai ɗaya da ka sani sai ka faɗi. In ka tsaya ka duba za ka ga ita magana kamawa take yi. Ko yanzu dalilin kamawan magana, da mai gidan damben Sakkwata ya tsaya tsakanin shi da shi da ciyaman ɗinsa, su samu reconciling, abu ne mai sauƙi. Amma ba mu ga dalilin da mu zai ce ƙungiya har ƙungiya gare mu, ba mu da wata ƙungiya. To mai gidan damben Sakkwata ya sani cewa ƙungiyar mu ta wuce duk inda baya tunani, kuma ƙungiyar mu ta wuce duk tunaninsa, kuma ƙungiyar mu tana nan daren daram. Kuma abun da zai sa kila yayi wannan magana ba mu sani ba, ko saboda ya rena mu, ko yana ga ba mu isa ba, ko kuma ya hi tsoron wasu ƙungiyoyin ne, ko kuma meye dalili, ko kuma dalilin shugabanmu gaba ɗaya rankatakaf Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Birnin Zazzau Suleja tafi da kwa, saboda ya aje harkar kallon dambe. So in Alhaji Tanko ya aje harkar dambe, ai Alhaji Tanko uwa ce ba da mama, ko ina da fansar kura, sai dai garin da babu tumaki. Damuna ce uwa alkhairi, kowa ya lasa, ba wanda ya isa ya butulci, kowa ya shi. To saboda haka in Alhaji Tanko ya aje harkar dambe, to ya aje harkar kallon dambe ne, amma bai aje gidan kudawa ba, don har gobe har jibi har gata shine ciyaman na kudawa na ƙasa gaba ɗaya. Kuma har gobe har jibi da miyansa da yawunsa ake yin duk wani abu na kudawa. Wanda idan muka ƙara wannan hirai, in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, ka san ita rayuwa ba ta mutum bace, ta Allah ce. In Allah ya mu gobe ko jibi, zan baka abin da kudawa suka yi wanda bakude da ke London, Ireland, Spain, Ghana, ko ina sai ya yi alfahari. Saboda mu taimakon junanmu ma muke yi, ina so in gaya ma wannan, amma ba wannan ta kawo ni ba, amma abin da ya kawo ni saboda yadda ya yi ma ƙungiyar kudawa kuɗin goro, kuma ya nuna shugabanmu ba kowan komi ba ne ba, cewa ma mun wace ba komi ba ne mu. Kuma
To aje an ga 'yan damben kudu din a jihar Sokoto sun ƙi tubiya su yi wasa a sakamakon wannan abin da ya faru, wanda kuma a maimakon a ga Wato abu ya tafi ya daidaita, kuma sai gashi al'amari ya kasance haka.
In ka tambaya za ka ji shi yake bugun ƙirji yake cewa baya shiri da manyan Kudawa. Mu ba mu ma da lokacinsa. Dalili shine kowa harkar sa yake yi. Daga wancan lokacin zuwa yanzu, idan mai gidan damben Sokoto zai yi magana, zai ji akwai wani bakude da yake sa masa baki a harkarsa? Babu. Kai, ba mai gidan damben Katsina ba, duk gidan damben da ka sani a Najeriya babu wani bakude da ke katsalanda masu ya sa masu baki. In ka lura ma, asali ma ko jamawa da gurumada, an ji Baba na 'Yan Kuza ya hito wancan karan, an ji Alhaji Yaya ya hito. In ka lura, kowa ya fito ne akan Alhaji Yaya ya fito akan mutuncin guruma ɗansa ne. Alhaji Gambo Baba na 'Yan Kuza ya hito akan mutuncin Jamus ɗinsu ne. Bayanin nan da kaji ina yi akan darajar mutuncin kudawan mu ne da ya ce ba mu da shugabanni. Idan da bai ayyana ba, ga bidiyo nan cewa wai mu ba mu da shugabanni, da za mu ƙyale shi da shi da ciyaman nashi can ya je su ci gaba da inda suka tsaya, saboda mu shugabanni ne na ƙasa gaba ɗaya, ba wai shugabanni ba ne na Sokoto, a'a, shugabanni ne na dandalin Kudawa na ƙasa, Sports Association Group of Nigeria gaba ɗaya. So ba iya Sokoto kawai muke ba, ai Sokoton akwai ciyaman. Shi da ciyaman nasu da suka je suka yi ta dambar wasu, ai sun ta yin sa'in sashi da ciyaman ɗin shi.
Eh, to yanzu yake nan
Kuma ciyaman nashi ya tambaye shi, ya ce shi baya shiri da Alhaji Tanko, kuma baya shiri da Alhaji Aminu Mai Unguwa. To ina so mai gidan damben Sokoto ya sani, shin Alhaji Tanko daraktan magina da Alhaji Aminu Mai Unguwa su kaɗai ne Kudawa a Najeriya? Kudawa wanda ke Najeriya sun fi biliyan 100 ko a duniya gaba ɗaya. Kannan wannan dandalin Kudawan da kake gani, akwai mataimakin Alhaji Tanko, akwai sakatare, akwai tarajara, akwai duk wani mutanen da baka sani. An mu baya shiri da mu a cewa a yadda ya gaya ma Abubakar ɗan Kaduna cewa mu baya shiri da mu. Me ya hana ya nemi wasu can cewa ga matsala, gashi gashi gashi? So kaga wannan tsakanin su ne, tsakanin shi ciyaman na jihar Sokoto, shi ciyaman na gidan damben jihar Sokoto, sun san mahimmancin juna.
To wannan da yake nan ya ta'allaka ne da maganar da ya ta cewa babu shugabanci kenan a ɓangaren kudu.
Kanta muke kalubalantarsa ya hito ya gyara kalamansa. Yawwa, mun ba shi 24 hours ya hito ya gyara kalamansa na cewa mu ba mu da shugabanci, ba mu ma da ƙungiya. Mu kuma muna so mu yi mashi representative cewa ga evidently mu muna da ƙungiya. Wallahi tallahi, kafin ya ƙungiyar dambe, dandalin Kudawa tana nan. Saboda duk wani ƙungiya, da wanda ya fara gabanmu, da wanda ba mu da wayo yake yi, da wanda ke yi yanzu, mun san kowa, kowa ya san mu a harkar dambe. Magana shekara 35 zuwa yanzu za mu baka tarihinta. Ba wai magana ba ta shekara 3, 2, 4, a'a, ba wai duk ƙungiyar da ya daɗe a ya daɗe da yana harkar damben nan. Wallahi tallahi, ko mai gidan damben Maraba ba zai ce mu ba mu da ƙungiya ba. Kaga dai ya riga shi daɗewa. Sadda ya fara harkar dambe ma shi bai zo wurin ba. To saboda haka wannan kalubalantar mu dandalin Kudawa mun ba shi 24 hours da ya ce ba mu da ƙungiya, ya hito ya ba mu shaidar da ba mu da ƙungiya kuma ba mu da shugabanni. Ko miye dalilin haka? Mu muna so mu san cewa menene dalilin da ya sa ya ce mu ba mu da ƙungiya kuma mu ba mu da shugabanni. Bayan ga shugaba ɗaya nan wurin shi ya gani, ya kuma san dandalin Kudawa na ƙasa, Sports Association Group of Nigeria, su suka ba shi certificate. Kuma shi da yake magana, shi da kanshi shi ya recognizing din, ya recommending din shi Abubakar cewa duk jihar Sokoto babu mai yi ma Kudawa ƙoƙari kamar sa. Amma asali ma ya zo ya gaya ma Abubakar cewa shi ya ba shi ciyama. To mu ga certificate da ya ba Abubakar, shi mai gidan damben Sokoto, wani certificate ya ba Abubakar? Abubakar kuma yana iya presenting din certificate din da dandalin Kudawa suka ba shi. To saboda haka babu wani dalili idan kana da matsala da mutane ka fito ka ci zarafin association gaba ɗaya. Saboda wannan abun ya ma mutane sama da 100 ne wanda ke dandalin Kudawa, kuma ya ci mutuncin duk wani bakude da ke faɗin duniya na cewa ba shugabanci.
Eh, to yanzu
In yana da matsala da Alhaji Tanko, wannan wani abu ne daban, ba sai ba abin da zai hada dandalin Kudawa bane.
Eh, to yanzu abin
da ya ce a ni ina da matsala da Alhaji Tanko da Alhaji Aminu, Kila ko su ne ko gashi gashi, kada ya manta duk sarautar da ka sani cewa akwai ta a Emirate Council, akwai ta a dandalin Kudawa. Yana da labari. Akwai marafan Kudawa, akwai sadaukin Kudawa, akwai garkuwan Kudawa, akwai fiya-fiya na Kudawa, akwai tirakin Kudawa. Ga sunan kala-kala. So zama mu zama muke yi da gindinmu. Mu je ya tambayi duk wanda yake dandalin Kudawa cewa zaune muke da gindinmu.
Eh to, Alhaji Aminu, da yake wannan abin abu ne wanda ya zo kwatsam kuma ya faru, kuma har yanzu ba a wuce lokacin da za a yi gyara ba. A menene kuke so a ƙarshe wato a aiwatar don ganin waɗannan wasanni an ci gaba da inda aka tsaya?
Ai mu matsalar mu da shi ɗaya ne. Mu mun bashi 24 hours ya hito ya gyara kalamansa. Ya hito ya gyara kalamansa. 'Yan dambe da kake gani, ko mun alaƙar ka da su, kai kana ganin kai mai gidan dambe ne, mu ma muna da alaƙa da su ta wani gefe. Kuma mu ba mu da sarar cewa bari wai yaro mu ci mutuncinsa ko kuma mu ce bari ya tafi ya bar gida ko wani abu. Yara suna nan. Abakar shi ne dalilin cewa a matsayin shi na ciyaman na Sokoto ya ce shi harkar gidan dambe na jihar Sokoto bai ƙara zuwa, ya ba harkai. Mu kuma ba mu ba shi goyon baya ba, domin ko yaya ko gobe ko jibi ba za mu bar shi ya bar zuwa gidan nan ba, saboda in yau ya bar zuwa, dama kowa ya sani duk jihar Sokoto shi kaɗai ne. In kuma akwai wasu ba su bayyana kansu ba, in ma akwai wasu ba sa ƙoƙarin da yake yi. So su kansu yaran sun san irin ƙoƙarin da yake yi, saboda haka mu bar shi bai je gidan damben ba, mu ba alkhairi ba ne a kan. Kuma yara yana tabbatar maka ko yau za su shiga gidan dambe.
Eh, za su tuɓe
Za su shiga gidan dambe kuma ya tabbatar masu da kisarsu. Kannan kuma mu tsakaninmu da Gurumada, manya-manyan Gurumada, mun yi maganganu da su na fahimta, wanda kuma dukkan su sun irin su alƙalin Gurumada, irin su Siraja Kashi a ɗakin gari, irin su Alhaji Yahaya shi shugaban nasu. Kuma babu da matsala da su. Kai ko za mu suka je, billahi la ilaha illa huwa, ana ma Alhaji Tanko kara.
To a madalla Alhaji Aminu, ana ya kamata mu taka burki ganin lokaci, sai dai wani jiko za mu a zuwa gaba kenan mu ji halin da ake ciki.
To ni dai ina tabbatar maka da cewa ko yau a muna ko yau zai nemi ciyaman namu su fahimci juna, kuma ya mun kuma tabbatar masa da cewa ya hita ya gyara kalamansa na cewa mu a wace muke, mu ba wace muke ba, mu da ƙungiyarmu. In kuma yana ta baba shi ya je kwamfamin a tura masa shi mai gidan damba, a tura mashi CAC namu da duk abin da yake so ya tabbatar cewa ko a wace muke mu a muke.
To madalla.